Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Kada in ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amarya.
Na'am, mai gida.
Ina Barau?
Lafiya.
Ina kawai dai ina Barau nake tambaye ki.
Me yayi?
Ai batun ma ki jin me bai taso ba. Kawai yana ina?
Ni gaba ɗaya har ka sa ma gaba ɗaya sa takalmin ma na saka shi a juye. To Barau dai tun da ya sha koko da safe ya fita, har yanzu ban gani shi ba.
To Barau ni da shi ne. Zai san waye ni, zai san ni ubansa ne a garin nan. Abin da yake ma a garin nan ya ishe ni. Na fita wannan ƙara wancan ƙara da me haba ba zai yiwu ba. Idan mari zan sa masa kon kai shi makarantar malam Mamman mai marin ya ɗaure shi ko ne ya ɗaure shi a cikin gidan nan kawai shine maganin sa.
Hauka yake?
Sai mutum yana hauka yake sa masa mari?
Yi mana.
To ki sani ba sai mahaukaci ba. Mai hankali mara ji wanda baya jin magana mai kin ji ana sa masa mari.
To kaga dakata. Ba mari da ka saka masa ba. Tukunya da ka ɗauka ka dafa shi a ci.
In dafa shi dama ana cin mutum?
A to ba yaushe ya fara a gidan nan ba?
To in ana cin naman mutum sai ki dafa shi mu gani.
Kai dai ka dafa shi.
Ni zan dafa shi ba dafuwa irin ta wuta ba, zan dafa shi da izaya irin wadda ta dace da shi.
To. Haka ne.
In Allah ya yarda in na fara masa wannan hukuncin, makota da mutan gari za su san cewa eh ina ɗaukar mataki a kansa. Kuma zai shiga saiti, zai san me, zai san waye ne.
To Allah ya rufe asiri. To. Lalle ka. Haka kurin ba dama a ga ya ɗan yi walwala. Kai. Sai addu'a. Barau ɗin shi ma sai addu'a. Amma ai to yanzu me da ka yanzu in ka haɗe da shi ma wani irin hukunci zaka masa? Mai gida! Ya tafi, bari in koma in ɗauko jaka.
Wato ranka ya daɗe, an yi babbar ta'asa a garin nan.
Subhanallah, me ya faru kuma?
Wallahi ranka ya daɗe, yaron nan Barau shine ya je kawai da rashin mutunci irin nasa ya ɗauki mushen kaza ya jefa a wannan rijiyar da muke da ita, wadda kuma ka san ranka ya daɗe ita kaɗai ce a garin nan ake samun ruwa. Yanzu ruwa ya gagara.
Yanzu wannan yaron Barau shi cikin garin nan?
Barau ne ya aikata wannan
mushen kaza a cikin rijiya?
A cikin rijiya.
Ina ɗan doka?
Allah ƙara mara lafiya.
A je a taho min da Barau duk inda yake a kawo shi nan. Ni kuma in dai ni ne mai garin garin nan, Barau zan masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. A kawo min shi fada.
Yes sir.
A je a kawo shi.
Okay sir.
Yaro ne mara mutunci, fitsararre. Ya takura wa kowa a cikin gari.
Yanzu ka duba fa, mutane suna amfana da rijiyar nan.
Kuma rijiya ɗaya kaɗai a gari.
Kwarai da gaske, abin da yake baya kyautawa a garin nan.
To.
Kaf ƙauyen nan nama ita muke ɗiban ruwa.
Eh, rashin mutunci kawai. Ko gidan ma gagara siye ko mai oho, abin ya an gagara.
Kwana biyu wancan yaron bai zo ya ɗebo min ruwa ba, ina da ruwa a gida. Shi yasa ban san wannan labarin ba.
To yanzu ka duba ka ga ɗan garin nan sai ya tsallaka ƙauyen gefe yake samun ruwa, ranka ya daɗe.
Ni ma kwanaki sai na sha wahala.
To ka ji ko? Ka ji ko?
To. Ba komai.
Abin da ya ba daɗi ranka ya daɗe. Yanzu ya lalata ruwan gaba ɗaya.
Za a kawo shi.
Ya kamata dai a ɗau babban hukunci a kansa. Ba shi da kunya, ba shi da mutunci.
Kai abokina, wallahi ka ɗebo ruwan dafa kanka. Yanzu ko ina gari, 'yan doka, matasan gari, ko ina neman ka ake. Me roba kuma taima? Daga cewa ana neman ka sai ka doki roba? To abin da nake so da kai, ka gudu ka bar garin nan. Idan za ka shiga layi, ka tsaya ka leƙa kafin ka shiga.
Kai wai duk da kake tada hankalinka, ka taɓa ganin alamar cewa ni ina jin tsoron wani?
Ba ka jin tsoron wani.
Ai in dai kafa akwai ta, in dai akwai kafa a gurin kare to ai gobara.
Ai bari ka ji in gaya maka wani abu, tun kafin a haife ka ake gudu a garin nan, don haka akwai waɗanda suka fi ka gudu. Ni a matsayina na abokinka zan gaya ma gaskiya, wallahi 'yan doka suka kama ka ko 'yan gari suka kama ka, ka ga rijiyar da ka je ka jefa mushen kaza? To na rantse maka da Allah rijiyar nan za ta jawo ma masifa a garin nan. Kai, ina za ka kai nan? A'a kai, dakata. Yanzu kai mai laifi ne, ba kowace hanya za ka bi ba. Tsaya, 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 tsaya. Ka ga bi kwararren nan. Kana bi ka bi gangaren nan, in za ka shiga ɗaya gangaren sai ka leƙa. Yawwa, tafi. Mutum shi kaɗai ya rinka jawo kansa rashin zaman lafiya. Allah shirya.
Haba Barau, haba Barau, yanzu tsakani da Allah abin da kai ka kyauta kenan? Ya zaka ɗauki mushen kaza ka je ka jefa mana a cikin rijiya? Duk garin nan fa ita kenan guda ɗaya muke da ita. Yanzu ka je ka jefa, kaga a ciki muke ci, muke shan ruwa, a ciki muke iba, muke wanki, muke sallah, muke alwala, muke bauta wa Ubangiji. Yanzu tsakani da Allah ina za mu ke ji wanda rijiya kenan yanzu za mu je mu ebi ruwan nan? Ai har mu kaiwa.
Sai ku jira in shekara ta zo. In shekara ta zago sai a tara na damuna, sai ku tara ya ishe ku ba.
Inna lillahi wa
A ce yanzu kamar ni in dai da adalci ɗan ƙasa na gari. Kamar ni a ce ina bin layin ɗiban ruwa a rijiya. Yo ai ba kyauta min ba. Sai kuma in za ka yi wa mutane shiru, ka yi wa mutane shiru.
Ta.
Wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya abin da kai Barau ba kyauta ba. Ai mu har tashi mu har mu yanzu abin ya shafa. Yanzu gashi nan, yanzu ina dami tsakani da Allah. Duk garin nan, duk zagiyar nan ma dan tsukin mun nan da garin nan da ita rijiyar nan muke gadara. To yanzu a ina da mun ga ibar ruwan sha da alwala da sauransu.
Ku jira damuna ta zago.
Damuna? Damuna?
Ya wuce wai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana ganin Barau abin da kake kyauta?
Kyautawa ana magana ma.
To.
An wasu sun shigo ki ce musu bana nan.
Ban gane baka nan ba, laifi kai? Ka. Allah na gode maka. Ta iya yiwa laifi yayi tunda da gudu na gan shi ya shigo. Ban san me yau kuma jama'ar gari ba. To, Allah ba mu ji na gari, ni bari in koma.
Da ba wanda ya zo ai ina ga kawai in fice kawai.
Ni ya kuke da wajen samun ruwa ne?
Bari. Ai ruwa yanzu in faɗa miki abin ne sai a hankali. Ga wannan yaro mutane an zo an sa masa ido. Ya zo ya addabi kowa. Kina ji fa shi ya ɗauki mushen kaza. Saboda daga an yi rigima da shi ba zai ɗebi ruwa ba, sai ya ɗauki mushen kaza ya je ya saka, wai ta shafi kowa.
Albishirinki. Ai wannan magana yana gaban mai gari saboda ya aika a je a kamo shi.
Ina za su gan shi? Ina za su gan shi? Tun ran da ya abin ya gudu ya bar garin nan. Sai dai mai gari, tunda Allah ya sa akwai ɗan doka, sai ya sa shi ya tafi ya je ya bincike duk inda yake, ya je ya kamo shi.
Akwai ɗan doka, ai dole kam za a kamo.
To ya kamo shi saboda wannan ɗan doka Allah ya masa tsanani. Gare ya je ya kamo shi, kin ga sai ya ɗauki mataki da hannunsa. Amma wannan abu ai yayi yawa. To inda Allah ya rufa asiri, mu yanzu a nan gidan, idan mai gidan ya ga dama zai ɗauki jarkoki ya fita can ƙarƙashin gangaren ga abin nan ɗinnan burtali. Kamsilan garin ya ɗan yi musu bohol bayan rijiyar da suke da shi, to nan ne ma muke ɗan samu. In ya ga dama shi ma mai gidan yakan ɗaukar jarkoki ya ɗora ya fita ya je can ya samu mana wanda za mu yi amfani da shi. Amma wannan ruwa ga baki ɗaya yanzu ya ishi gari. In dama rijiyar ƙwaya ɗaya a gari muna ta fama da ita, an zo an sa mana mushe ya gagare
Gaskiya. Bayan da za a yi a sha shi.
Yaro ya zama ƙwaya ɗaya wake ɗaya mai ɓata gari a gari. An sa wa yaro ido a cikin gari yana abin da ya ga dama. A'a, wallahi da sake an wa mai zane ɗaya sata. Wallahi da sake.
To, ni barin tashi in koma.
To, za ki tafi?
Zan tafi saboda akwai wani ɗan aikace-aikace da ban riga na gama ba, zan je in yi aikin.
To shi kenan, ki gaishe da gida. A gaishe da mai gida. Sai an jima. Allah ya tsare.
Aikin banza aikin wofi. Mu yanzu har a garin nan akwai wanda ya sai taka doka?
Allah ya wuce zuciyarka.
To Barau din me ma?
Wallahi ranka shi daɗe.
Har da zai zo ya hana mutanen gari sakar ya je ya jefa mushen kaza a cikin rijiya.
Allah ya wuce, Allah ya wuce
Ki wuce zuciyanka ranka shi daɗe. Allah ya baka nasara.
Yanzu har a ce wannan yaron wai a garin nan wai zai gagara mutane?
Allah ya baka nasara.
To wallahi ni ina da 'yan dokar da ba lungu da sako ba, idan ɗaki ka shiga ƙarƙashin gado sai ya fito da kai. Na ganin yaron nan to yaushe ma ya girma? Nan ga iyayenmu da suka rayu da kakanninsa, su Bala'ila mai jakai. Ai ba haka suka yi ba, amma duk dai abin da zai ai ba zai kama kafan ubansa ba.
Allah shi wuce zuciyarka ranka.
To wallahi in dai ni ne mai garin garin nan, sai na yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata.
Allah shi wuce zuciyarka.
Ba mai kuɗi ba talaka.
Kwarai kuwa ranka.
Ba wani wanda yake jin kansa ko shi wani manomi ne, duk wanda ya taka doka a garin nan sai doka ta taka shi.
Kaɗan daga cikin adalcinka kenan ranka shi
Kai in mutum ma iya nema i mana yan birin birin a ƙauye, wallahi sai mu aika shi birni wajen
Kwarai kuwa.
Wajen hakimi.
Allah ya bada nasara.
Yanzu na tura a taho min da shi, kuma in aka kawo shi a nan a gaba kai sai ma na tara mutane in sa a yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata.
Kwarai kuwa ranka shi.
Ha?
Girman ka ne ai ranka shi daɗe. Duk abin da kai ƙarfin ikon ka ne.
Rijiyar guda ɗaya da muke da ita ka ɗauko mushen ka za ka je ba?
Bai kyauta ba.
Wannan ai mugunta ce ka cutar kuma da al'umma.
Bai kyauta ba.
To ai shi ibada ba damun sa ta yi ba.
Ba da kware kuwa, kware kuwa, ibada kan ba damun sa ta yi ba. Shi dai ya ci abinci ya damu mutanen gari.
Wannan abu Wannan abu da ya aikata sai mun masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Saboda mu adalci ne, yadda ka aikata haka za a maka.
Kware kuwa, Allah shi baka. Allah ya wuce zuciya.
Dan Allah dan Annabi.
A ce tun da safe?
Ki dubi randan nan tun da safe har zuwa yamma babu ruwa a cikinta. Wannan ɗan iskan ne Barau ya je ya ɗauki mushe ya wulla a cikin rijiyar. Yanzu wannan dan Allah wace irin rayuwa ce wannan?
Wai ya za a yi da Barau a garin nan ne? To yanzu kenan ruwan da za a ɗora abinci ma babu shi a gidan nan?
Babu, gashi nan babu randa tun safe har yamma babu Aha.
Kuma gashi ba almajiri. Kin ga makotan mu wajen hayi?
Eh.
Wallahi kansilan su ya musu kankare.
Dan Allah.
Wallahi Allah, mu kin ga da almajiri da sai ya ebo mana. Ma zauna ne ba mu ci ba?
To ya za mu yi ba mu da almajiri?
Lalle Barau ya cika tantiri.
Wannan ko mara mutuncin yaro.
Mara
Shi dai duk inda ya shiga sai ya gallabi mutane.
Ni wallahi da za a raba shi da garin nan ma da an samu sake.
Anya kuwa Barau ba aljanu ne suka shafi
Ba wani aljanu nake gaya miki.
Tsabar
Wulakanci ne kawai da iskanci.
Allah.
Wallahi.
Kai, Allah ya haɗa shi da daidai shi. Wallahi Allah ya haɗa shi da daidai shi.
Wai me ya jefa a rijiyar?
Mushen kaza ya je ya wulla a ciki.
Mushen kaza.
Mushe saboda bakin ciki. Saboda a daina shan ruwan cikin
To ai ba mu kaɗai ya cuta ba, daɗin abin har da gidansu.
Aha. In har da gidansu ne, kin san zai iya zuwa ya ɗebo musu a wani gurin, ai ya cuci 'yan unguwa ai.
Gaskiya ya cuce mu. Dan ni ko wanka ba zan iya yi da ruwan nan ba wallahi.
To yanzu ya za mu yi dan Allah?
Yanzu abin da za a yi?
Ni na fara jin yunwa ma wallahi.
Kawai yanzu a je a samo almajiri ya zo jije har ya ebo mana ruwa.
Yanzu kafin almajiri ya je ya ɗebo ruwa mu zo mu ɗora abinci. Awa nawa kenan?
To za ki je da kanki ne? Kin san ni dai ba zan ɗauke la in je hayi ebo
Ya za a yi na je da kaina? Kin sani olsa ce da ni wallahi, olsa tana yawan damu.
Ki ce ciwon yunwa ne da
Wallahi likita kuma ya ce in rinka cin abinci a kan lokaci.
Allah dai ya ba mu lafiya.
Amin ya rabi.
Amma Barau bai yi ba.
Wannan ko ɗan iska.
Ina.
Tantiri ne. Wallahi duk inda kike neman bankaɗaɗɗen yaro, wannan yaron an same
Shi dai duk inda za a zauna lafiya shine baya so.
Baya so.
Ya fi so tsinuwan mutane ta hawa kan shi kullum.
Ki duba ki gani gaba ɗaya unguwan nan ba wanda bai san Barau ba.
Ko ɗan da aka haifa yau in dai ya san rayuwa zai san Barau.
To Allah ya sauke.
Amin dai.
Allah ya sa mu dace.
Yanzu tashi za mu yi mu je mu nemo almajiri.
To ni wallahi na fara jin yunwa, da za ki daure ki je ki samu mana almajirin ya ɗebo.
Ya zo ya Ni kenan in ta tantarbace ta a hanya, ke kina gida.
Ya Ya haƙuri.
Sai dai Allah ki ɗauke lake dai ki je tare. Dan ni gaskiya ba zan je in ba zan je in nemo almajiri.
Dan Allah ki je. Wallahi baki ji ƙirji na ba yadda yake.
Ni ma ita ce take damuna.
Allah ya sauke, tashi mu tafi.
Habarin ke daɗe. Abubuwan nan da yaron nan yake yi sun yawa a garin nan. Sun yawa a garin nan. Daga a ce ya doki ɗan wane, sai a ce ya ɗauko abun wane ya ɓarar, sai a ce ya mangare wannan, sai a ce ya yi abu kaza. Wayo, wayo. Rage tsawon ka ba. Ranka ya daɗe, gashi.
Dan doka. Allah ya maka albarka.
Amin, ranka ya daɗe.
Yanzu kai Barau, Dan rashin mutunci, dan rashin kunya da rashin jin magana a gari, kawai ka ɗauki mushen kaza Barau ka je ka jefa a rijiya.
Ranka dai ya wahalar da ni. Ya ba inda bai shiga ba. Eh, ya shiga kogo ne, ya shiga loko ne, ya shiga ina ne ne, faɗuwa kala kala, ba wacce ban faɗi ba akan bawan Allah nan. Ba wannan wannan wannan.
Kai dai kai aikin ka yayi kyau.
Amma dai ranka ya daɗe, tsakani da Allah. Ni bai kamata a ce ina cikin ɗan gari na gari a ce na je na bulayin ɗiban ruwa.
Ka ji wani shashancin banza, shashancin gobe. To kai waye da ba za ka bi layi ba?
Mai gari ne fa yake maka magana fa. Ba za ka nutsu ba?
Kalle ni nan na ce ma. Kai waye kai da ba za ka bi layi ba? To ni ma da nake mai garin garin nan, idan na tura kai, duk wanda na tura ya ɗeba min ruwa ma layi yake bi. To saboda me kai ba za ka bi layi ba?
Wani baki na kamar raƙumi yana jin ƙishirwa.
Eh?
Kuma aka fasa mun tulu.
Aka fasa ma tulu? Ko ma ko da aka fasa ma ba za ka zo ka kai ƙara ba, ba su da na gaba da su?
Kaga ɗaukar doka a hannu kenan.
Me amfanin fada to? Sai ka zo fada ka ce ga abin da aka yi ma, ko ka je gidan iyayensu sai ka ce ga abin da aka yi ma, amma kawai sai ka zo ka kama ka jefa mushen kaza a cikin rijiya. Rijiyar nan a ita ake mutuwa ma aka yi da ita ake wankan gawa, rijiyar nan a ita ake ibada. Guda ɗaya ta rijiyar nan muke da ita a ƙauyen nan, ake ɗiban ruwa ake amfani da shi, amma ka ɗauka mushen kaza ka je ka jefa. To yanzu ya kake so ai? Ba magana nake ma ba ne?
Kawai a samo sasari a ɗaɗɗaure shi kawai.
Eh, ɗan doka, ka tafi da shi, ni na san abin da zan mar.
To ranka daɗe.
Sai wani juye-juye yake yi.
Tashi mutum muna. Shege na ƙauye sai tsoron ɗan doka. Na ce shege na ƙauye sai tsoron ɗan doka. Mu je!
Dogo na ƙauye.
Mu ta ba
Sai gajeren ɗan doka.
Ka san dai rayuwa ba za ta yi haka ba a matsayinka, a manzalinka, a shirin shekarun da kake da.
Gaskiya bai kamata ba.
A jawa Barau kunne. Kullum na zo wucewa sai ya min ɗan kira.
To dan Allah ki yi haƙuri. Yanzu dai babansa baya nan, amma idan Allah da baban shi lafiya, insha Allah zan gaya masa ba zai ƙara ba da alfarmar ma'aiki.
Amma fa Barau duk sanda na zo wucewa fa sai ya min ɗan kiran nan fa. Ya ƙi denawa. Wani lokaci ma za ka ga yana min haka.
Dan ba in na same shi kullun kullun kubura zan yi da shi ba. Mu zuba.